Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya ahlillahi. Muna ma kowa da kowa barka da zuwa wannan shashi. Wannan shashi ne wanda ya shafi karatutuwa da ya shafi addinin Musulunci, imma daga tambayoyin addinin Musulunci, imma daga tarihi irin na magabatan malamai, imma daga abin da ke faruwa a zamanin mu a yanzu na addinin Musulunci. A wannan bidiyon namu na yau zan faɗa muku ne, zan kawo muku raddin da wannan bawan Allah ya yi wa Malam Lawan Trayo, wato wanda aka fi sani da Malam Lawan Tramadol, kan mummunan magana da ya yi, kan ƙarya da kan abin da ya faɗa akan abin da ba aikata shi ba, aikata abin da ya faɗa aka cewa akan haka yana faruwa. So idan farkon zuwanka kenan, kafin mu je ga bidiyon, ina son ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Duk lokacin da muka saki bidiyo zai zo cikin inbox ɗinka kai tsaye. Sannan a cikin wannan bidiyo ɗin muna tafiya, akwai wani sirrin da zan ba ku insha Allahu. Idan kana aikata wannan sirrin, maganan kuɗi kan sai ka fi ƙarfin shi. Duk abin da kake tun ƙaro ka, in dai ka karanta wannan sirrin, insha Allahu za ka fi ƙarfin wannan abin da kake buƙata. Amma in a cikin wannan bidiyon ɗin zan faɗa muku wannan sirrin ɗin. Sannan ina son ka commenting da sallallahu alaihi wa alihi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Comment da nake son kai da shi, ina son samu comment akalla a yi wa Annabi salati a sanadiyan wannan bidiyon akalla miliyan 1. Dan Allah ka fara daga kanka nake son ka fara, domin duk wanda ya zo bayan ka, na san cewa ladan zai biyo, ladan kai ma za ka same shi insha Allah. Sannan ka liking, ka sharing wannan bidiyo ɗin don ƴan uwa su amfana. Wa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. Salatu wassalamu alayka ya nabiyullah, salatu wassalamu alayka habibullah, salatu wassalamu alayka ya martabatul jami'ati lil asma'i was sifa, Annabi Muhammadu. Ai kallo lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai na duniya baki ɗaya, yau na fito ne in yi magana akan wani bawan Allah da gaskiya, a haƙiƙanin gaskiya ne na rufe shafinsa saboda shukuran na riga na fahimci shi wannan mutumin wane ne, kuma sannan na fahimci menene buƙatarsa, kuma na fahimci irin harshensa, irin uslubin da yake karatu da shi, irin uslubin da yake karatu da shi, afwan, uslubi ne waɗanda yake Allah ya la'ance su da irin wannan abin. Menene wannan? Yana da uslubi na ƙarya wanda yake in bai yi ƙarya a rayuwarsa ba baya jin daɗi. Ba kowa nake magana akai ba, ina magana ne akan yaron nan Lawal Tramol da yake garin Kano. Wato Malam Lawan, ina so in ƙara fahimtar da kai wani abu guda ɗaya. Ɗaukaka ba da ƙarya ake yin ta ba. Duk ƙaryar da kake so ka ƙulla saboda ka ɓata wani, a lokacin wani yake ganin hasken shi, shi kuma. Kuma a matsayinka na malami da kake hawa kan mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kake gaya wa mutane Allah da manzon Allah, kake ikirarin sunna, a ina ƙarya take a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina so in ƙara janyo hankalin Malam Lawan, saboda tsabar gaskiya da amana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya riƙe, ya sa kafirai waɗanda ba sa sallah suka laƙana masa suna Aminullahi. Ba fa musulmai ba ne suka laƙana mai. Ba da ƙarya ake zama ake shuhura ba. Ka gama yin ƙarairayinka na baya, mun tona asirinka tabbas. Kawai sai shekaran jiya na kalli wani bidiyo ɗin Malam Lawal Tramol, ya zo yana cewa wai Khalifa Sheikh Mahi Sise radiyallahu ta'ala anhu wai ya ce ya yi mafarki Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce mai a haɗa dala miliyan 1 a bawa mutanen Falasɗin. Na san wasu ba za su gane ba. Malam Lawan Tramol shi ne ice ike faɗawa yaran shi wawaye, ike gaya musu cewar wai Shehu Mahi Sise, khalifan ɗariƙar Tijjaniya na duniya a yanzu, ɗan Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Wai ya ce ya ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce masa a haɗa dala miliyan 1 a ba wa 'yan garin Falasɗinu.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala ko mu 'yan faira ba mu magana ba, ka san cewa Allah sai ya kama ka. Kuma wannan maganar ƙarya ce. Kuma me Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani akan maƙaryaci? Sai fa da ma i jawo hankalinmu, saboda duk inda ka ji Allah ya ce ala, ala, yana so hankalinka ya zo kan abin da za a faɗa ne. Kamar misali, in kai kana so ka faɗi wata magana mai kyau ko mai muhimmanci, sai ka faɗi harshen da zai janyo hankalin mutane inda kake. A mai ƙarshe mai Allah ya ce? Ala la'anatullahi alal kazibi. Kuma kai ɗin nan maƙaryaci ne mutlaqan. Mutlaqan Allah ya halicce ka mutumin kirki, ka mayar da kanka maƙaryaci ƙarfi da yaji. Watan haƙiƙanin abin da yake faruwa shine, Malam Lawan, in kana so ka sani, za mu gaya ma, saboda ayyukan da ka ji 'yan ɗariƙa suna yi shine abin da 'yan izala ba su isa su yi ba. A tarihin Khawarijawa babu wani mutum da ya taɓa yin wannan irin aikin. Shehu Mahi Sise shi kaɗai single-handedly ya ɗauki dala miliyan 1, ya ɗauki dala miliyan 1 ya bayar kyauta, ko kuma in ce ya bayar hadiya ga mutanen da suke Falasɗin. Shi ya ɗauka i bayar. Bayan da i bayar da wannan dala miliyan 1, sai Shehu Ɗahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhum ya umarci Khalifa Alhaji Ibrahim ɗansa, su ma sai suka zauna, sai suka yi magana akan cewa tunda ma Sheikh Mahi Sise ya yi wannan irin hidimar, ya kamata su ma su yi masa wani abu irin haka wanda zai ji daɗi, ya san cewa yana da mutane. Sai aka zauna aka tsara, aka buɗe account na musamman. Da aka buɗe account da sunan Shehu Ibrahim, wannan account da aka buɗe da sunan Shehu Ibrahim, wannan account da aka buɗe da sunan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum, aka ce kowa, duk wani mutum na duniya zai iya saka ko nawa ne a ciki, amma ka sani kuɗi ne da za a aikawa mutanen Falasɗin, ba kuɗin da kowa zai ci ba ne. Shi ne daga cikin ‘yan uwansa almajiran Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum, Shehu Ɗahir Usman Bauchi, ya fara saka naira miliyan 100 a cikin wannan account ɗin. To, yanzu wannan ya sa dala miliyan 100, wannan ya sa naira dala miliyan 1, wannan ya sa naira miliyan 100. Ina ruwanka? Ba fa maula muke yi ba, ba a ce fi sabilillahi kai ka kawo ba. Wato abin ya buga zuciyarka, kai ba za ka iya ba, kana ganin ƙarya ne, saboda kai ba za ku iya wannan abin ba. Babu inda za a yi ‘yan izala su zo yin gidauniya, shugabansu ya fara ba da naira miliyan 10. Babu wannan abin. Kun ji Shehu Ɗahir Usman Bauchi ya ba da naira miliyan 100. Khalifa Sheikh Mahi Sise ya ba da dala miliyan 1. Kuna ganin ƙarya ne. Saboda haka sai abin ya tashi hankalin Lawal Tramol, sai yake so ya ƙirƙiro wata ƙarya ya liƙa saboda a gane wani abu daban. Ban san ma me yake nufi ba shi. Wannan shine ainihin abin da yake faruwa. Kuma muna nan muna cikin sa kuɗi a wannan account ɗin. Ko yau ɗin nan, yau ɗin nan, yau ɗin nan an sa kuɗi a cikin account ɗin ya fi naira miliyan 40. Yau. Ina ruwanka? Yadda ce fa, amana ce, an san za su riƙe, saboda ku an san ba masu amana ba ne. Ku an san ba masu amana ba ne, yasa ba a ɗora wani abu irin haka a tsakaninku. Saboda ku ba masu amana ba ne. In an baka ma zuwa za ka yi ka bar da su wata hanya. Dalilin da yasa kenan ka ji an yi wannan abin, amma ga baki ɗaya babu wani maganar da aka yi aka ce Shehu Mahi Sise ya ce ya ga Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya ce a ba da dala miliyan 1. Wannan magana ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, kuma Allah ya isa ba za mu yafe ba. Nasihata ta ƙarshe gare ka, Malam Lawan. Malam Lawan, ka yi haƙuri, ka yi biyayya wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kujerar da ka ɗauki kanka ka ɗora kanka a kai, Ba kujerar 'yan nanaye ba ce, ba kujerar 'yan iska ba ce, kujerar manzon Allah wai kake a kanta. Kuma a haka kake zuwa ka gilla wa mabiyanka ƙarya su hau kai su zauna. Kwanakin baya can kayi ƙarya akan maganar ɗariƙa a Togo. Asabar ta biyu da ta wuce ta uku, mun je maulidi garin Togo. Maulidi ake akan ruwa. Wani lokaci za mu samu lokaci mu zo mu sa muku maulidai da ake a ƙasar Togo ku gani. Ko a Najeriya ba a yin irin wannan hidimar. Maulidai suke a kan ruwa suke yin shi, suna haiba, amma bawan Allah nan ya zo ya ce ƙarya ne, wai kowa a cikin ɗaki yake wazifa. Yanzu kuma ya zo ya gillawa Shehu Mahi Sise ƙarya. Me yasa wai kai baka da aikin da ya wuce kaiwa bayan Allah ƙarya? Saboda haka ina maka nasiha, ka zama mutumin kirki, ka daina wa al'umma ƙarya. Ba dole sai ka yi ƙarya Allah zai ɗaukaka ka ba. Wallahi tallahi in ka zama mutumin kirki, kai biyayya, ka zama mai gaskiya, wallahi za a bi ka duk inda kake. So saboda haka ni a nan abin da zan faɗa kenan. Kuma gobe ma idan ka kuma gillo wata ƙaryar, in muka ji ko in muka gani, za mu kuma zuwa mu rushe ta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kai baka isa ka zo ka yi wa malummanmu ko shehinnanmu ka yi musu ƙarya ba, sai mun fasa ƙwanka. Duniya sai ta gane cewar kai maƙaryaci ne. Saboda haka wannan shine abin da na zo in faɗa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na san mai sauraro ka kalla wannan bidiyon da idon basira, kuma ka kalle shi, ka saurari wannan bidiyon da kunnen basira, kuma ka fahimci abin da wannan bidiyon yake nufi. Yanzu zaɓi ya rage a gare ka. Triumph ne maƙaryaci ko kuma malaman ne ba su daidai ba? Ka commenting da sallallahu alaihi wa sallam. Tana kan alƙawarin da na muku ranar Alhamis ƙarfe 3n dare, ka tashi kai nafila raka'a biyu, kai salatin annabi, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, ka karanta ayatul kursi ƙafa 313. Insha Allah kowace irin girman buƙata da kake da shi, Allah zai biya maka buƙatunka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.